Na'am, malam ya ce ƙarin bayani akan wannan babi. Wayajibu takhlilu asabi'il yadaini, ya wajaba mutum ya tsatsefe yatsun hannu. Idan mutum ya zo wanke hannu, ya tsatsefe tsakanin yatsunsa, saboda ana iya samun datti su mammakale a tsakanin yatsun. Tsatsefewar ya wajaba mutum ya yi shi. Wa yustahabbu fi asabi'ir rajulaini, ya kuma dace idan mutum ya zo wanke kafa, shi ma yatsun kafan ya tsatsefe tsakaninsu, ya tabbatar ruwa ya shiga tsakani ya wanke su. Wa yajibu takhlilul lihiyati, gemu ya wajaba mutum ya wato tsatsefe tsakani ruwa ya shiga. Alkhafifati, amma gemun da bai da yawa, ɗan daidai, shine ya wajaba a mutum ya tsatsefe shi. Fil wudu'i, a wurin alwala. Dunal kathifati, banda gemu mai yawa, gemun da ya cika sosai ko ya kai kamu 3, to ai shi shafawa kawai mutum zai, in ya tsaya sai ya tsatsefe ruwa ya shiga tsakani, ai wahala aka bashi. Saboda haka ya wajaba mutum in gemun ba yawa ya shafa shi, in gemun ba yawa ya tsatsefe, inda yawa ya shafa kawai ya wuce. Wa yajibu takhliluha fil ghusli, amma a wanka ya wajaba mutum ya wato tsatsefe shi ɗaya bayan ɗaya. Walau kanat kathifa, ko da ta kasance kathifa, wannan gemu mai yawa ne, saboda wanka ko ina ake so a wanke, musamman wanka da ya shafi wankan janaba, ko ina ake so a wanke shi fes sosai, gemu ya shiga da kum ya wanke, bayan ya wanke ya tsatsefe, ya tabbatar ruwa ya shiga kowane tsatso na gashi, in dai a wanka ne. Amma a alwala kawai shafawa mutum zai yi in gemun da yawa, in ba yawa kuma to ya tabbatar ruwa ya shiga tsakanin gemu, shine alwalarsa ya zama ya yi ta fes cikakkiya kenan. Allah ya sa mu dace, amin.